إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 22 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na kitabu Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda shekhin nan Abil Hassan Ali ibn Habib Al-Mawardi ya wallafa, wanda ya mutu a shekara ta 450. Ma'ana wannan littafi yanzu ya fi shekara 1000 da rubutawa. Littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki. Mun ji abin da ake ce ma abin nan mulki a musulunci, tun daga shugaba, zaɓen shugaba, fitar da shugaba, masu taimaka mashi, ministoci, masu bashi shawara, alƙalai, kaikan da duk abin da ya ta'allakanci a mulki. Wannan littafi ya ƙunshi babi 20. Yanzu muna babi na 19, wanda ke magana akan manya-manyan laifuffuka. Mun ji a musulunci ashe akwai manya-manyan laifuffuka waɗanda ba a bari su tafi haka nan, sai an yi musu hukunci, sai an yi haddi domin su zama izna, a cika adalci, kowa a yi mashi adalci. Mun ji malam cikin wannan manya-manyan laifuffuka ya kawo zina, yadda ake tabbatar da ita da haddinta, da wanda ya taɓa aure da wanda bai taɓa aure ba. Mun ji sata, yadda ake zartar da hukuncin sata: wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Mun ji abin da ya shafi ƙazafi, mun ji li'ani wanda tsakanin ma'aurata. Sai kuma muka zo fasali na biyar wanda yake magana game da ramuwa na raunuka da aka wa mutane ko na makisa. Mun ji ƙa'ida a cikin Alƙur'ani shine annafsu bin nafsi, wal aina bil aini, wal anfa bil anfi, wal udhuna bil udhuni, was sinna bis sinni, wal juruha qisas. Wannan shine tashin farko: wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya cire ma wani idanu a cire mashi idanu, wanda ya cire ma wani hanci a cire mashi hanci, wanda ya cire ma wani kunnuwa a cire mashi kunnuwa. Wannan shine.
Allah ce wal juruha qisas, inda aka yi rauni sai a yi ƙisasi, a auna daidai da ya ji mashi ciwo, shi ma a ji mashi ciwo. To jama'a, mun ga ya fara da hukuncin kisa. Mun ji kisa kala uku ne. Kisa na ganganci, da gangan, shine in situation whereby mutum ya yi niyyar kisa, ya ɗauki abin da an sani ga al'ada yana kisa, ya nufi wanda yake abin nan kisa ɗin, irin bindiga, ya ɗauki bindiga da harsashin ta ya harbe shi da niyyar zai kashe shi. Wannan kisa ne na ganganci. Ko ya ɗauki wuƙa ya daka mashi, ko ya ɗauki takobi ya sare shi, wannan kisa ne na da gangan, wanda hukuncin shi shine annafsu bin nafsi, shi ma a kashe shi. Sai kisa na biyu na kuskure. Kisa na kuskure wanda babu niyya, bai niyya ba, amma aka haɗu da ƙaddara sai aikin wani ya kashe wani ba da sani ba. Yana koyan harbi a cikin daji, ashe wani yana tsugunne yana biyan buƙatar shi, sai ya harbe shi. Ya buge wani da mota ba da gangan ba. To wannan ba za a kashe wanda ya kisa a nan ba, za a dai biya diya, kuma ta haka sai ya yi kafara, shine shaharaini mutatabi'aini. Sai na uku, kisa wanda ba na ganganci ba ne, amma kuma ba kuskure ba ne. A wata huska ya yi kama da kuskure, a wata huska kuma ya yi kama da ganganci. Shi ake ce mashubuhar amdin, kisa mai kama da gangan, wanda misali mutum ne ya yi ganganci, negligence, mota ce yake tukawa, bai ɗauki mataki na gyaran motar shi ba, birkin shi baya ji ƙwarai, kuma yana gudu. Idan ya yi kisa a nan, bai ya kisa ba, amma ya yi ganganci, akwai negligence, to nan ma ba a kashe shi, amma dai za a biya diya, kuma za a tsananta da diyar sosai. Kuka wannan duk hukunce-hukuncen sun gabata, mun ji maganganun mutane. Sai aka zo wajen abin da ya shafi gabbai. Wannan shine karatunmu na satin da ya gabata. Gabbai ba kisa ba ne gaba ɗaya. Duk wani organ na jikin mutum, hanci, haƙora, kunne, ido, mutum ya cire ma wani, shi ma za a yi mashi. To yau karatunmu na yau, wanda shafi na 296, a sakin layi na ƙarshe, ma'ana layi na uku daga ƙasa, layi na uku daga ƙasa shine shafi na 296 a littafan da suke hannunmu. Yau za mu ji hukuncin yanzu fa an wa mutum ganganci, an cire mashi hanci ko an cire mashi ido, amma ya yi haƙuri, ya ce ya yafe, ba sai an yi ramuwa ga wancan ba. To amma diyyar da za a biya, a biya shi diyya. To yanzu yau shine za mu yi magana akan diyya ɗin. Kun gane yadda karatu yake tafiya ko? Kamar da ka san kisan na ganganci, idan aka kashe mutum da gangan, shine ‘yan uwan shi auliya uddami su yi tsaye su ce lalle sai an rama. Amma idan suka ce sun yafe, a biya diya, sai a biya diya. Amma diya ba za a yi sauƙi gare ta ba, mugallaza za a yi. To yanzu shi ma hancin wani ya cire ko idon wani ya cire, sai wanda aka cire mashi hanci ko ido ya ce ya yafe, a biya diya. To yanzu yau shine za mu yi magana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce: فإن عفي عن القود في هذه الأطراف إلى الدية، ففي اليدين الدية الكاملة، وفي إحداهما نصف الدية، وفي كل أصبع عشر الدية، وهو 10 من الإبل، وفي كل واحدة من أنامل الأصابع ثلاثة وثلث، إلا أنملة الإبهام،
ففيها خمس من الإبل، ودية اليدين كالرجلين إلا في أناملهما، فيكون في كل أنملة منها خمس من الإبل. نعم. Mala ya ce idan aka yi haƙuri, aka yi yafiya ga ramuwa ga gabbai, to nan sai a biya diya. Ba don ka ce ka yi haƙuri ba shi kenan. Jama'a, mun sha faɗa, yana da kyau a biya diya. Ai Allah Maɗaukakin sarki ya fi ka tausayi, ya fi ka sanin daidai. Don mi za a kashe ɗan uwanka ka ce ka yafe shi kenan a tafi haka nan? Ai Allah yana da hikima da ya ce a biya diyat, saboda to serve as deterrent shine objective na punishment. In ana ɗaukar wannan, mutane za su ɗauki taitayinsu, za su shiga taitayinsu. Yanzu ko da irin wannan gangancin da mutane suke yi a kan titi, mutum ya ari hanya ya zo ya buge mutum, shi kenan a zo a ce ai kai musulmi ne, wannan musulmi ne, da Allah ya haƙuri. Ana capitalizing on musulunci, ana cutatar mutane. To don haka da ana haka, to da mutane za su shiga taitayinsu. Don shi ne kake ganin ƙasashen Turai ana bin ƙa'ida. In ka lalata mu mutum mota, ba wani abin a zo a kama cewa ai addini ko guda, kai Bahaushe ne, shi Bahaushe, ku duk yan arewa. Kun san abubuwan wani wanda abin bai ma dame shi ba zai zo shi kama wannan kanikancin. To da ana bari a ɗauki wannan mataki, to wallahi jama'a, da da yawa ta'addanci da ganganci da ake yi da daɗewa ai maganin su. Ai shine objective na punishment. To shine malace in an yi haƙuri an yafiya, to ko nan ba za a tsaya ba, za a biya diya. Yace nan hannuwa guda biyu, hannuwa guda biyu, idan ka cire ma mutum hannuwa guda biyu, ka mai da shi kai kan raye yake amma ka halaka shi, nan diya za a biya kamila, cikakkar diya, kamar ka kashe shi ne. Da bari in gaya muku formula. Formula shine duk abin da mutum yake da shi kaɗai yake da shi, gaba ɗaya ka kwashe su, to gaba ɗaya diya za a biya. In abu in guda yake da shi, ka abin nan nashi, ka mai da shi abin nan, diya gaba ɗaya za a biya kamila, raƙumi 100. Mala ya ce in kuma hannu guda ka cire ma mutum, to za ka biya nisfu diya, rabin diya. Ga kowane abin nan yatsa za a biya raƙumi 10. Idan mutum ya cire wani yatsa, wannan yatsa, to za a biya raƙumi 10. Amma in mutum ya cire ma mutum gaba ta yatsa, shine unmula, to za a biya raƙumi 3.5, ƙima raƙumi 3.5. Saboda a kowace yatsa akwai abin nan gaba uku, ko ba haka ba? Yace sai fa yatsa ta a unmula, wannan gaba ta babban yatsa, wanda shi guda biyu yake da ita. In nan mutum ya cire ma wannan abin nan gaba ta yatsa, to nan raƙumi 5 zai biya ga wannan yatsa, ba raƙumi 3.5 ba. Kun gane ko jama'a ko? Amma sauran yatsu duka raƙumi 3.5 wannan, in kuma gaba ɗaya ne raƙumi 10. Ku duba musulunci fa, har wannan bai bari ba komai da ka sani, saboda a shata a shimfiɗa adalci a doron ƙasa. Duk wannan da kake gani, kamar da muka ambata a karatuttukanmu da suka gabata, corruption, cin amana da me da sauransu, duk rashin adalci ya kawo su. Da ana adalci, da duk an yi maganin wannan. Mala ya ce haka diya ƙafa biyu, idan mutum ya cire ma mutum ƙafa biyu, shi ma diya ta ɗan adam zai biya gaba ɗaya kammalalla kamar hannuwa. To amma ƙafafu su kuma ga kowace yatsa ta ƙafa, wadda gaba ta kowace abin nan, zai biya raƙumi 5. Raƙumi nawa?
Biyar. Kaga yatsa ta kafa tana da gaba abin nan biyu take da shi ko ɗaya, raƙumi dai biyar zai biya ga kowace unmula. Wannan kenan. To kun ji nan game da ƙafafu da hannaye da kuma yatsu na hannaye da kuma gaɓoɓi, abin nan wuyan hannu, abin nan gaba da take cikin yatsa. To sai mu je gaba, shafi na 297. Mala ya ce wa fil ainaini diyya wa fi ihdahuma nisfu diyya wala fadla li ainil a'wari ala man laysa bi a'war wa awjaba Malik rahimahullah fi ainil a'wari jami'a diyya. Mala ya ce idan mutum ya cire ma mutum wani idanu biyu, ai ka kashe shi, sai a biya diya gaba ɗai. Kun ga irin wa'annan 'yan cultism ɗin nan da ake kamawa sun cire ma yaro idanu biyu don rashin imani, za su biya diya 100, za su biya raƙumi 100 tare da punishment da za a ba su. In wa an yi haƙuri fa, in ma an yi haƙuri, wanda akwai ma inda bai kamata a yi haƙuri ba. Akwai lokacin da za ka iya zuwa ka ce ka yafe, hukuma ta ce a'a, kamar da muka sha ba da labari abin da ya faru a farkon mulkin Salman, wannan sarkin Makka na yanzu, baban Muhammad. Aka yi aka ce ba za a yafe ba sai an zartar da hukunci. To tun sannan har yanzu baka saka jin wani ɗan sarauta ya ɗaga bindiga, rikici kawai ya haɗa su da shi da wani wanda ba ɗan sarauta ba, ya ɗauki bindiga ya harbe shi. Amma inda ana karɓar diya, a ce to ai shi kenan, ai haƙuri a karɓi diya, za mu ƙara muku ma akan diya, shi kenan 'ya'yan sarauta ba za su yi hankali ba. Da ka rikici ya kama ka ko wajen ƙwallo ko wata mace ta haɗa su ko wani abubuwa na duniya, kawai zai ɗaga piston ya harbe shi. Amma tun sannan ka sake ji? Baka sake ji ba. Shi ne yana cikin abin nan na punishment. Kun gani? To nan mala ya ce a in idanu biyu ne za a biya diya complete ta mutum, in ido ɗaya ne za a biya rabin diya, raƙumi 50. Mala ya ce babu bambanci, babu fifiko tsakanin idon mai ido ɗaya da kuma wanda ba ido ɗaya ba. Jama'a, mutum ne ya cire ma mai ido ɗaya ido, kun ga ya zama gaba ɗaya ya tafi da shi. To ga wasu mazahib, mazhabat Shafi'iyya da abin nan da Hanafiya, still dai rabi za a biya saboda ido ɗaya ya cire. Amma wajen Imamu Malik, duk wanda ya cire ma mai ido ɗaya ido, diya za a biya complete. Kamar da Bahaushe ke cewa wai mai ido ɗaya a garin makafi sarki ne. Don haka ita ce idon shi biyu, to mutum ya gama da ita gaba ɗaya, don haka ka gama da shi, ka halaka shi, sai ka biya diya gaba ɗaya. Nan fa an yi haƙuri an yafe. Wa fil jufunil arba'i jami'ud diyya, ga kwarhin ido, ido na abin nan na sama da ƙasa guda huɗu, kowane ido yana da guda biyu, to nan za a biya diya gaba ɗai. Wa fi kulli wahidin min rubu'ud diya, in kuma guda ne na sama ko na ƙasa za a biya 1 over 4 na diya. Wa fil anfi addiya, idan wani ya cire ma wani hanci za a biya diya. Wa fil udhunaini addiya, ga kunne biyu za a biya diya complete. Wa fi ihdahuma, in kuma kunne ɗaya ne, nisfu diya, rabin diya. Kun ga shi hanci saboda shi shi kaɗai ne. Da mun gaya muku formula ita ce in ka cire ma mutum abu da ya zama guda ne, shi complete diya za a biya. In biyu ne, rabin diya. In huɗu ne ga jikin ɗan adam, za a biya mai 1 over 4. Amma ƙafa da hannuwa daban suke. In mutum ya cire mutum gaba ɗaya hannuwa biyu, diya gaba ɗaya zai biya, dan hannu daban, ƙafa daban. Baka cewa ai da ƙafa da hannu duka ɗaya ne, a'a. To Kun ganin da aka ce hanci, saboda hanci guda ne ba biyu ba ne, sai ya biya diya gaba ɗaya. Amma kunne da ya zama biyu ne, in mutum ya cire kunne guda biyu to zai biya diya gaba ɗaya, in guda ne rabin diya. Wafin lisani diya, in halshe mutum ya cire ma wani halshe, kun ga halshe guda ne, zai biya complete diya. Wafi shafataini, ga laɓatta guda biyu, rubu'ud diya, zai biya rabin diya. Kun gani, zai biya rubi 1 over 4. In kuma guda ne, kun ga za a raba. Wa fi kulli sinnin khamsu min al-ibil, ga kowane haƙora da mutum ya cire ma mutum haƙora ɗaya za a biya raƙumi 5. Wala fadl li sinnin ala dirsin wala li saniyatin ala najizin. Hakanan dukkan nau'ukan haƙoran nan da ake cewa molars da premolars, kamar da Hausa ana cewa zaga da masu cizo da abin nan zagaigai, kun gane ko? Ehen, mutane Sokoto suna na can kware suna ce musu gumaka, saboda su ne ke riƙe abu, shine annawajiz da annabi ke cewa addu'a alaiha bin nawajizi, ku riƙo da sunnata da abin nan gumakan haƙora waɗanda idan ka riƙe abu ko dai a fisge har abin nan waɗannan haƙoran, ma'ana ka mutu gaba ɗaya ko kuma ya ƙi fita. Haka ake son ka riƙe sunna da ƙarfi. To duka wannan haƙoran wajen biyan diya duk matsayinsu ɗaya. Mun gane? Wa fi izhabi sam'i addiya, idan mutum ya tafi yamma mutum ji ta yaya? Ƙila mutum ya ɗaɗa ma mutum mari har ya bajji, to nan za a biya diya gaba ɗai, saboda ji guda ne ya tafiyar da shi, ko wani abu, ko ya buge shi, ko ya yi mashi wani abu, hajjin shi ya abin diya complete za a biya. Fa in qata udhnayhi fa azhaba sam'uhu fa alayhi diyatani. Ku diba wani iko Allah, yau ne mutum ya cire ma wani kunne biyu, ba diya zai biya ba? To kun ga ko da ya cire kunne biyu ba lalle ba ne wannan fatun kunne an ka tafi ya zama mutum bai ji, zai ji. To amma bayan ya cire kunne biyu kuma sai dalilin da yasa bai maji din, to diya biyu zai biya. Diya ta cire wannan fatun kunnen guda biyu da diya ta rashin ji. Wani zai ce, ah, to ai complete ma mutum diya guda za a biya, ai shi bai nan lokacin da za a biya aka kashe mutum, raƙumi 100 za a biya, kuma ba shi zai amfana ba, ‘yan uwan shi. To amma yanzu yana raye, ka kai shi ka baro, don haka diya biyu za ka biya da wannan bai ji kuma babu haƙura, ka muna nashi a physically, ka muna nashi, sannan a ciki ka muna nashi, don haka ka mai da shi bai da wani amfani. Allah ya tsare. Wa kazalika law qata anfuhu fa azhaba shammahu fa alaihi diyatan. Haka in ya kaci ya abin nan cire mashi hanci, ba mun ce diya ba, to za a biya diya. Sannan kuma yayi dalilin da yasa bai jin wari. Satin da ya gabata mai bayanin akwai mutanen da wanda haka Allah ya halicce su, ba su jin wari, ba su jin ɗoyi, ba su jin ƙamshi, ba su jin komai da ka sani. To mutum yasa mutum ya zama mai kurma hanci, haka Hausa ke cewa ai kurma hanci gare shi, to ko shi diya biyu zai biya. Ya cire wannan physically, sannan kuma can ciki bai da amfani. A ai mutum ya ji ƙamshi jama'a ni'ima ce. Kun gane jama'a? Ka ji ƙamshin man shanu, ya sa maka man shanu ga abinci, abincin da kake ci kana ga taste ga ƙamshi, ka sa turare jama'a, ai ba ƙaramar ni'ima ba ce. A ai cikin ni'imomin aljanna shine kuna shiga aljanna wani ƙamshi zai buge ku. To yanzu duk duniya a ce mutum gaba ɗaya bai jin ƙamshi. Kuma ka san, kun san hikima ta Allah, waɗannan abubuwan fa da Allah ya saka cikin wata hikima ta Allah sanadiyya ce ta sababin na mutum. Duk wani reaction, duk wani abu da jikinka zai baka reacting, wani dalili ne na surviving, na tsiranka. Da yanzu jama'a inda a ce in baka da lafiya Allah bai aiko maka da symptom na ciwon kai ka fara jin baka da lafiya, da rashin lafiya sai ta yi ta cinka, ta yi ta cinka, kawai sai ga a ga ka faɗi ka mutu.
Da yanzu a ce in wuta ta ƙone ka baka jin zafi, haka za ta zo ta kafa cin ƙafa ka, kila kai kana can kana ta ma aikin ofis, ashe wuta ta kama ƙarƙashin ka. Ko da aka duba duk ta ce kafafunka. Kun ga rahama ce. Da a ce baka jin kamshi, haka wuta za ta ta Boston, akwai ƙauri, kai baka ji, kana can kana sarkin aiki, kana abin nan, ko da haka ahmuwa duk gobara ta kama ofis ɗinka. Don haka wannan duk wani abu da ka gani, haka zafi, haka sanyi, da baka jin kamshi, haka sai sanyi ya kama ka haka mutu. Don haka duk waɗannan jama'a ni'ima ce ta Ubangiji. Wallahi jama'a, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Komai da ka sani akwai wani aya, wata mu'ujiza, wani miracle na Ubangiji wanda ke nuna cewa lalle Allah guda ne mahalicci. Komai ka ɗauka na halitta ɗan adam, akwai wata hikima da Allah ya saka. Allah ya ba mu ikon wa Allah biyayya. To jama'a, nan ya ce in ya cire mashi hanci tare da jin ƙamshi ko kuma jin wari, a zai biya diya biyu. To nan wa fi izhabil kalami addiya, in ya tafiyar da maganan mutum, ya zama mutum bai iya magana, zai biya diya kamila, kamalalla. Fa in qata lisanuhu fa azhaba kalamu fa alaihi diyatun wahida. In ya yanke halshen shi, ya tafiyar da magana shi, nan kan diya guda zai biya. Wani zai ce me yasa aka gaba wancan abin nan? Malamai suka ce bambanci a nan, halshe babu physical muni kamar hanci. Yanzu wanda yake da gutsararren halshe sai ya buɗa za a gani. Babban function na halshe shine ya yi magana, to yanzu babu, to don haka diya guda za a biya. Fa alaihi diyatun wahida. Wa fi izhabil aqli addiya. Yanzu mutum ne, mutum wani ya sanadiyyar tafiya hankalin shi, ko dai ya buga mashi wani ƙarfi ƙwaƙwalwar shi tattaɓu, ko wani dalili, ko ya yi mashi sammu matsafa, to zai biya diya kamila. Wa illa shi ma abin da ya kamata a yi mashi, amma in wanda suka tafi to za a biya diya. To wa fi izhabi zakari addiya, ga tafiyar da azzakari na ɗa namiji. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. A ƙila saboda ta'addanci, wal iyazu billah, ko wani ya kama wani da iyalin shi, kamar da aka kama wani kes ɗin nan, yasa karata suka kama shi aka yanke mashi azzakari. A to ai kai ba hukuma ba ne. A bari in ka kama shi an ga abin nan, an zartar da hukunci, sai a yi mashi. In bulala ce, in kuma jifa ne, duka hukuma ta yi mashi. Amma idan ka ɗauki hukunci da hannunka, kai ma hukuma sai ta yi maka abin da ya kamata. Kun gane? To zai biya diya kammalalla. To wa zakar al-khisi wal inni wa ghayruhuma sawa. Haka nan al-khisi dandakakke, wanda an ka dandake, kun san ko cikin maza ana dandakan mutum, ko al-inni wanda yake da ƙaramin alƙalami, duka akwai su. Shi wannan khisi dandakakke ne, irin 'yan mulkin mallaka na can da in suna son su sa ƙaratan maza su riƙa shiga gidajen wajen matansu suna yi musu hidima, saboda rashin tausayi sai su sa a dandake su. A wancan lokaci ma babu dandaka irin ta zamani. Kun ga dandaka yanzu irin ta zamani, kawai za a buɗe wannan lunsayin a fitar da wannan ƙololon, shikenan sai a sake operation a ɗinki, iyaka jinya zai yi. Yanzu ko bunsuru ɗan taure ai haka veterinary doctors suke yi, zai ɗan yi jinya amma abin nan. Amma irin wanda ake na ƙarfi da ƙarfe, akan dutse za a sa wannan abin nan nashi, a ɗauko ƙarfe a kama bugawa, sai wannan abin gan ya zama ruwa. Dabba da aka wa haka, ko rago wai dan naman ta ya daɗi, ko abin nan bunsuru, sai ya zama wani daga wannan dandaka zai mutu, wani kuma sai ya yi jinya wata da watanni, ya yi sa'a ya wuce ya tashi. In ba ya san zakka, in za a fitar da zakka,
A can da kuɗi da ake amfani da su shine zinari da azurfa. Idan zinarin kai kai nisabi kaza, za ka ba da zakka in ya shekara. Idan azurfa ka ta kai ka nisabi kaza, za ka ba da zakka in ta kai shekara. To da aka zo duniya sai aka mai da kuɗi na takarda. To sai ya zama ga ainihin akwai wasu consideration da waɗanda suka ƙera kuɗi ko suke buga kuɗi suke kula da shi wajen fitar da ƙera kuɗi. Wasu suna kula da, suna considering zinari, wasu suna considering azurfa, wasu kuma dangane da economy, ya danganta. Amma dai wannan su ne biyu abubuwan da ake amfani da su. Ban sani mu central bank ɗinmu abin da ake considering ba, zinari ce ko azurfa. To da aka zo aka yi wannan kuɗin, sai duk ƙasashe waɗanda yanzu ba zinari ne ba ko azurfa ainihin kuɗin da suke amfani wajen kashewa, wajen mu'amala. Sai ya zama idan mutum na son ya fitar da zakka, sai a ƙiyasta mashi ko dai da zinari ko da azurfa. Kun gane? To yanzu akwai kiraye-kiraye da suka zo a duniya na cewa yanzu zakka a riƙa basing ɗinta on azurfa instead of zinari. Dalilin su a nan shine kowane kana amfani da shi, amma idan aka yi amfani da zinari, za ka samu mutane da yawa suna da kuɗi, amma kuɗinsu idan aka ƙirga bai kai kuɗin da za su yi zakka ba. In ana amfani da zinari, ina ganin yanzu zakka za ta kai wajen miliyan 20 ko? Wajen miliyan 20. To amma in aka yi amfani da nisabi na azurfa bai kai haka nan ba, kila zai iya zama miliyan 10 ko ma miliyan 7. Idan aka yi haka amfani ya zama ana amfani da nisabin azurfa, na farko dai sadaki zai yi sauƙi. Yanzu da sadaki ya kai wajen 200,000, zai iya saukowa ma ya zama ƙila 70,000. Zakka da take miliyan 20 kamar da muka ce, yanzu za ta iya zama ƙila miliyan 7. Kun ga nan talaka za su samu sauƙi, waɗanda za su ba da zakka za su ƙaru. Kun ji wannan concept ɗin? To wannan saɓanin ko wannan abin ba tun yau yake ba, tun daga magabata. Don haka akwai ra'ayi guda uku. Ra'ayi na farko suka ce a za mu yi amfani da nisabin zinari saboda zinari shine asali. Saboda mi kuka ce shine asali? Saboda suka ce idan muka duba ko da zakka ta dabbobi na raƙumi da shanu, in ka duba kuɗinsu, abin da aka yi amfani da shine ƙimar zinari, aka ce raƙumi 5. Kun gane ko jama'a ko? In aka duba ƙimar zinari, ita za ta ba da minimum kuɗin zakka, amma idan aka ce raƙumi 5 sun wuce ƙima ta azurfa. Jama'a, am I communicating? Kun gane abin da ka nufi? To don haka suka ce zinari za a amfani da shi. Kun ji magana ta farko? Magana ta biyu wanda suka ce azurfa, suka ce na farko dai da zinari da azurfa duk wanda ka yi amfani da shi annabi ya faɗa, amma abin da an kafi mu'amala da shi wanda ya fi yawa ko a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam shine azurfa. Kun ji dalilin su na ɗaya ko? Na biyu, ƙima shi kamar da muka ambata bata kai ta zinari ba, don haka a nan za a taimaki talakawa. Na uku, in ka yi amfani da azurfa ya fi zama safer side. Yanzu jama'a, kana tunanin ana bin ka azumi 7, ana bin ka azumi, amma kamanta nawa ne? Kai dai ka san azumin nan ya fi uku, amma bai kai 10 ba. A nan sai ka yi azumi 10, ka fita daga shubuha. Maimakon ka ce a'a, kai abin da kake tabbaci bari ka yi azumi 3. Don haka wanda ya biya ya yi amfani da wannan ya fita a safer side. Kun gane? Sannan suka kawo ta ƙa'ida, suka ce a koda yaushe ga al'amarin zakka,
Za a duba abin da ya fi yake favoring ɗin talaka. Yanzu jama'a, wannan shi zai kawo magana ta uku, wanda suka ce a'a, a duba wanda ya fi favoring ɗin talaka, su ne ra'ayi na uku. Duk lokacin da aka ga nisabin zinari shi ke favoring ɗin talaka, sai a amfani da nisabin zinari. Duk lokacin da aka gani nisabin azurfa shi ke favoring ɗin abin nan, to sai a yi amfani da azurfa. Kun gane? To don haka jama'a, wayannan da suka ce, amma tsakani da Allah, a wannan ra'ayi na amfani da zinari, kun gane jama'a, shine ra'ayi na majority. Na majority. Amma akwai waɗanda ƙasashen da suka ta yi wanda abin nan a kan azurfa, irin su Pakistan, irin su Afghanistan, wannan dai ƙasashe masu bin mazhaba ta Hanafiya. Amma wannan ra'ayi na cewa biya wannan shine ra'ayi na jumhur. To a nan mu da muke amfani da zinari, nisabi na zinari, jama'a, in har ana son a yi haka a canza fatawa, to dole sai an samu malamai dukkansu ya haɗu. Don bai kamata a zo ba a ɗauki mataki ɗaya ba, a zo wannan ya ce kaza, a tambaye ka nisabin zinari ka ce miliyan 20, ka tambaye wani malami ya ce maka miliyan 7, kaga an samu clashing. To don shi ne ita nan ne hukuma take da muhimmanci. Yanzu da akwai hukumar musulunci a Najeriya, kai tsaye shugaba zai ce to mu yanzu nisabin zakka za mu yi basing ɗin nisabin zakka on azurfa. Ba shi kenan. Hukuma dama ra'ayin imam yarfa'ul khilaf. Ra'ayin shugaba, once ra'ayin da shugaba ya ɗauka ya jaye duk wani saɓani. Don haka jama'a, ni a tunanina, duk da cewa lallai zina a azurfa ta fi favoring ɗin talaka, amma mu bashi akan wannan. In Allah ya sa ƙila hukuma ko kuma a ce irin Supreme Council for Islamic Affairs under leadership na Sarkin Musulmi ya tara malamai aka yanke wannan kamar da Saudiya ake yi, to shi kenan. Amma in ba haka ba, mu tafi akan wannan. Amma kai a individual level, in ka gani za ka iya basing ɗin zakarka ka fitar akan wannan, to sai ka yi. Amma ba ku san wani abu ba, wannan fa duk ana magana da wanda bai da kuɗi da yawa fa. Kai mai miliyan 100, wannan abin ko zinari ne ko azurfa, kai kan kuɗinka sun kai zakka. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Fatar Allah ya sa mu dace. Ina ganin kun fahimci abin da nake nufi. Allah ya taimake mu, taimake ƙasar mu. Wannan zaɓuɓɓuka da suke tafi, Allah ya ba mu ikon zaɓen shugabanni managarta. Allah, wanda suka roƙe mu addu'a ka san su, ka biya musu buƙatocin su tare da namu. Allah ka taimaki addinin ka, Allah ka biya mu na buƙatocin mu daban-daban. Allah baka da buƙatar mu gaya maka, kafi mu sani, kafi mu sani abin da ya zama alkhairi. Marasa lafiyan mu da ba su da lafiya, Allah ka ba su. Allah mu taimaka mu addinin ka, Allah ka ƙara taimakon su. Ya Allah ka taimaki ƙasar mu, ka taimaki shugabannin mu, ka aza su da abin da fi zama daidai ya Ubangiji. Allah, wannan zaɓen ya zo, ka ba mu ikon zaɓen shugabanni wanda za su taimake mu, su taimaki addinin mu, su taimaki ƙasar mu. Allahumma izil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.